Professor Babikir Dushen, wanda daga baya kuma muka sake haɗewa a Sudan shekara 4 da ta wuce, lokacin da na je zan yi master program ɗina, yake ba da shawaran cewa inda yana da iko da duk wani ɗalibi mai koyon harshen Larabci a mataki na university da ya kamata a sa shi ya haddace wannan hadisin yadda ake haddace Fatiha. Ba wai dan ababen da matan suka tattauna a cikin hadisin na halayen mazajensu ba, sai dan ɗaiɗaikun kalmomi na Larabci masu wahala wanda sai mutum ya rinka duba kamus kafin ya iya binciko ma'anarsu, ta yadda idan mutum ya haddace kalmomin ya riƙe ma'anarsu, to ya samu jari mai ɗimbin yawa a babin Larabci. Ta ce zauji lahamu jamalin ghas, mijina, in ji ta, mijina lahmu jamalin ghas, naman raƙumi ne busasshe wanda babu tsoka a jiki, ala ra'si jabalin wa'ar, wanda aka ɗora akan ƙolon dutse mai wahalar hawa, la sahlun fayurtaka, dutsen baya da sauƙi ballantana a hau a ɗauko, wala saminun fayuntakal, shi kuma naman babu tsoka a jiki mai yawa ballantana wannan tsoka ta faɗaitar da mutum zai sha wahalar hawa ba. Me take nufi? Ta ce wannan shi ne mijinta. Malamai suka ce abin da take nufi da wannan zance, tana nufin mijinta ba mai kyakkyawan hali ba ne, domin a cikin nama na dabbobi, musamman dabbobin gida, kun ga akwai raƙuma, akwai shanu, akwai tumaki da awaki, sannan sai dabbobin da suke ƙasa da waɗannan kamar tsuntsaye, kaji. To da tsuntsaye da kaji naman su yafi kowanne lafiya, yafi kowanne kima. Shi yasa ko a aljanna ma naman tsuntsaye aka alkawali, ba ya alkawalin naman bunsuru ba ko naman rago. Wala mi tayrin mimma yashtahun wa hurun inun ka amsalil lu'li al maknun jazaan bima kanu, ka amsalil lu'li al maknun jazaan bima kanu ya'malun. Lahmi tayr. To daga nan sai na awaki shi yafi daraja, daga nan gurin sai na shanu shi yafi daraja, daga nan sai na raƙuma shine na ƙarshe a wajen daraja. Naman raƙumi dai shine na ƙarshe a wajen daraja, saboda yana da tauri, yana da wahalar dahuwa. To duk lokacin da aka ce wani kamar naman raƙumi yake, abin nufi taura-tauran mutum ne, baya da kyakkyawan hali. Ina fata an fahimta. To kuma naman raƙumi ma sai zanto ramamman raƙumi, kyamusasshen raƙumi wanda baya da kiba. Sannan kuma aka ɗauki nama aka ɗora akan wani dutse mai wahalar hawa da sarƙaƙiya. Ma'ana dai abin da take nufi, mijinta mutum ne mai wahalar hali, mutum ne mai girman kai, mutum ne mai mummunar ɗabi'a, mutum ne wanda zama da shi babu daɗi, ga rowa, ga girman kai, ga mummunan hali. Haka mijinta yake. Ita ta gama bayaninta. Sai ta biyu ta zo ta ce zauji la ufiru khabara inni akhafu alla adara in azkurhu azkur ujurahu wa hujura. Ta ce mijina, ko dai ku shiru kawai, kamar haka ta faɗa. Ta ce la ufiru khabara, ni ba zan iya bincika muku bayaninsa ba, dai idan na fara labarin baya da ƙarshe. In dai wai zan faɗa muku wai halayensa ne, to faifan baya da ƙarshe, za a yi ta yi ne kawai. Inni akhafu alla adara, ina jin tsoron in har zan yi maganarsa to ba zan ƙyale masa wata riga ta mutunci guda ɗaya ba a jikinsa, sai kun daina ganin shi da kima. In azkurhu azkur ujurahu wa bujura, in har zan ambace shi zan ambaci kwansar kwarkwatarsa gaba ɗaya, ba abin da zan rage masa. Tana nufin yana da halaye munana wanda sun kai matuƙa ta fuskar yawa, wanda kawai sai dai mutum ya yi ishara da baki amma ba zai iya faɗa su gaba ɗaya ba. Kuma tana nufin in har ta faɗe su ta tabbatar gaskiya ta faɗa ba ƙarya ta yi masa ba, to shi ko ba zai iya jurewa ba, ko shakka babu sakinta zai yi. To kuma suna da yaya a tsakaninsu, ‘ya'yan kuma za su iya tagayyara in suna wurinta ko in suna wurinsa. Abinda ta faɗa kenan game da mijinta.
Sai ta koma gefe. Sai ta uku ta zo. Da ta uku ta zo ta ce zaujil ashannaq in antik utallaq wa in askut u'allaq. Ta ce mijina al'ashannaq. Idan an ce al'ashannaq a cikin larabci, mutumin da yake da tsawo da yawa, ga sirantaka ga tsawo. Akan so irin wannan mijin, tsawonsa ya yi yawa, gashi kuma siriri kamar iska ta ɗauke shi. Ta ce in antik utallaq, ga mummunan hali, idan na yi magana a sake ni, wa in askut u'allaq, in na yi shiru kuma a mayar da ni gefe ba a yi da ni. Wato kenan ta fuskar halitta bai kayatar da ita ba, ta fuskar halaye kuma bai kayatar da ita ba. Kila idan mutum ko yana da rangwame ta fuskar halitta, ma'ana ba mai kyau ba ne ba, idan yana kyakkyawan hali za ka iya hakurin zama da shi. To ta ko ina babu shiga babu fita. Zai mata laifi kuma ba hali da magana. Idan ta yi magana ko shakka babu akwai yiwuwar sakinta a kowane lokaci. Idan kuma ta yi shiru ba ta yi magana ba, to za a mayar da ita kalmu'allaka, wato sai ta zanto kamar matar da ba ta da miji. Babu wani abin da za ta mori da shi tattare da mijin irin wanda sauran mata suke moruwa da shi game da sauran mazajensu. Daga nan sai ta huɗu. Da ta huɗu ta zo sai ta ce zauji ka laili tihama la harra wala qar wala makhafata wala sa'ama. Ta ce mijina kamar dare, dare irin na yankin Makka. Makka da sauran garurukan da ke maƙwabtaka da ita su ake kira Tihama. Yanki ne mai matuƙar zafi, amma idan dare ya raba tsakiya, yanayin wajen sai ya zama daidaitacce, babu sanyi babu zafi. Ta ce to haka mijina yake, kamar ka je Tihama a tsakiyar dare, babu zafi babu sanyi. Shine kalele Tihama, la harra wala qar, babu zafi babu sanyi, wala makhafata wala sa'ama. Sannan kuma babu wani tsoro da zaka ji na za a faɗa ma bakar magana, ko za a sake ka, ko za a ci mutuncinka. Sannan wala sa'ama, ba ya da wani mummunan hali da zaka ji ka kosa da shi, ka gaji da shi. Ma'ana mutum ne mai kyakkyawan hali, tana nufin mutum ne mai kyakkyawan ɗabi'a da hali na gari. Ta fuskar zance yakan kiwaci kalmomin da ya kamata ya faɗa mata wanda za su daɗaɗa mata rai. A aikace yakan mu'amalance ta da kyakkyawar mu'amala, baya sakaci game da abin da ya shafi abinci ko sutura, game da abin da ya shafe ta ko game da abin da ya shafi 'ya'yanta ko game da abin da ya shafi harkokin gida. Babu wani abin makusa ta tare da shi ta kowace fuska. To wannan ita ce ta huɗu. Daga nan sai ta biyar. Ta biyar sai ta ce zauji in dakhala fahid wa in kharaja asid wala yas'alu amma ahid. Ta ce ni kan mijina in ya shigo gida sai ya zama kamar saurayin, baya sakaci game da abin da ya shafi abinci ko sutura, game da abin da ya shafe ta ko game da abin da ya shafi 'ya'yanta ko game da abin da ya shafi harkokin gida. Babu wani abin makusa ta tare da shi ta kowace fuska. To wannan ita ce ta huɗu. Daga nan sai ta biyar. Ta biyar sai ta ce zauji in dakhala fahid wa in kharaja asid wala yas'alu amma ahid. Ta ce ni kan mijina in ya shigo gida sai ya zama kamar saurayin zaki.
In ya fita waje sai ya zama kamar bardan zaki wanda ya kai shekaru na tsaka-tsakiya, ya wuce samartaka a cikin zakoki. Wala yas'alu amma ahid, baya tambayar ina kaza da na so, ina cika sashi, kaza ya kare, kaza bai kare ba, baya bincike game da wannan. Waɗannan kalmomi guda uku, kalmar ƙarshe malamai sun fassara ta cewa abinda ake nufi mutum ne mai yawan kawar da kai, ba ruwan shi da binciken cewa na sayo kaza ya kare, sabulun wanka na sayo gashi kwana kaza ya kare, na sayo min girki dandanan ya kare, ya aka yi gishiri ya kare, ya aka yi kaza ba kwano kaza ba ne ba, baya tambaya. In akwai akwai, in babu ba cewa ya aka yi kare zai sayo wani. Shine la yas'alu amma ahid, shi baya tambayar ya aka yi kaza ya tafi. In babu dai an faɗa masa babu zai sayo wani, baya complain cewa me yasa aka yi kaza. Wannan kalmar ƙarshe abin da take nufi kenan. Sannan kalma ta biyu cewa in kharaja asid, in ya fita sai ya zama zaki, tana nufin jarumi ne ba matsoraci ba ne ba, ba mutum ba ne ba ragon mazaje a waje, an san shi sosai, mazaje na shayinsa, mazaje na shakkarsa, ba araha ba ne a wurin mutane. Amma kalmar farko na cewa in ya shigo gida sai ya zama jaririn zaki, to a nan ne malamai suka yi saɓani a kanta. Waɗansu suka ce abin da wannan kalma take nufi, wato idan ya shigo gida abin da ya zo yi kawai shi zai yi, ba wai daga ya shigo gida ya riƙa binciken me yake daidai me ba daidai ba. Abin da ya kawo shi gida shi zai yi. Yana buƙatar hutu zai je kwanta ya barci, yana buƙatar matarsa zai nemi matarsa, yana buƙatar wata hirar ita, yana buƙatar ya sa ta wani aiki, shi kenan. Waɗansu suka ce a'a, shi jaririn zaki yadda yake ko kuma saurayin zaki yadda yake, ba mai wa 'yan gidansa gata idan saurayin zaki. Shi a gidansu ba a cin kwanan nan abinci sai sabo sai mai kyau, ka'idarsa kenan. Babansa ba zai ci kwanan nan abinci ba sai ya je ya farauto mai kyau ya kawo. To shi ma wannan magidancin haka yake, a gidansa ba a cin lalataccen abu mai ƙarancin daraja ta ƙasa sai ya je ya nemo mai kyau iyakacin karfinsa, iyakacin samunsa. Wato matarsa yar shagwaba ce, tana cikin jin daɗi, yana kula da ita, baya sakaci da haƙƙinta, irin yadda zaki baya sakaci da 'yan gidansa, suna cikin shagwaba, yana cikin lura da su. To abin da suke nufi, ma'ana a gida mutum ne mai kula da mutan gida, a waje kuma ba rago ba ne ba, sannan ba mutum ba ne ba mai ƙoƙarin binciko dole sai ya gano laifinki, me kika yi, me kika ce, ya na kawo kaza, ina kika saka, na ga ban ga kaza ba, baya da wannan. Abin da suke nufi kenan. Ina jin kun gane ne. Sai ta shida. Ta shida ta ce zauji in akala laf wa in shariba ishtaf wa in ittaja altaf wa la yulij al-kaf liya'lam al-bas. Ta ce mijina idan ya tashi cin abinci gaba ɗaya ke cinyewa baya ragewa. Wa in shariba ishtaf, duk abin shan da ka ajiye masa gaba ɗaya zai kwankwaɗe baya rage komai. Wa in taja altaf, da ya kwanta kuma sai ya lulluɓa kawai ta barci sai gari ya waye. Wanda ita kuma haka mijinta yake, kawai shi abin da sa a gaba kenan, ya zo ya ci abinci ya sha abin sha ya kwanta ya barci. Wala yuliju kaf li ya'lam al-bas, baya dan miƙo hannunsa ma mutum na rashin lafiya ya taba kan mutum ya ce kan Allah sarki ya kika ji, ko ƙirjin mutum na bugawa ya taba ya ce Allah sarki bayar Allah ya kika ji da jiki, ba abin da ya shafe shi, kwanta yake kawai barcinsa. Wato dai a taƙaice wannan baiwar Allah tana siffanta mijinta da abubuwa kamar haka. Abu na farko, rowa, komai na shi kaɗai yake cinyewa. Abu na biyu, haɗama da zari. Abu na uku, mummunan hali wajen mu'amalantar matansa.
Abu na huɗu, rashin kulawa da matar, shi ba ta cikin ajandarsa. Shi abin da ya zo girki, in an gama abinci, shi ne abin da ke gabansa, ba matarsa ba. Shi dai ci abinci kawai, shi ne abin da ke gabansa. Da ya ci abinci kawai ya lulluɓa da mayafinsa ya kwanciyarsa, ba shi ba ita sai kuma gari ya waye. To wannan shi ne ɗabi'arsa. Faƙalat sabi'a, sai ta bakwai ta zo ta ce zauji ayaya'u, wannan malam ayaya'u kenan, au gayaya'u tabbaqa'u kullu da'in lahu da shajjaki aw fallaki aw jama'a kullan laki. Idan an ce ayaya'u cikin mutane shine rago wanda komai sai dai shi a taimaka mishi, shi ne a tallafa mishi, yau yana bin dangi, yana bin abokanai. Malam ayaya'u kenan. Ta ce to ita mijinta ayaya'u ne. Ko kuma gayaya'u. Idan an ce gayaya'u, azzalimi, wanda kullu shi dai ya zalunci mutane, ko ya zalunci wanda yake tare da shi, ko ya zalunci makwabta, ko ya zalunci dangi, ya zalunci abokanai, ya zalunci yan uwa. Aikinsa kenan abin da ya sa gaba. Tabbaqa'u, idan an ce tabbaqa'u, waɗansu malaman sun fassara shi da cewa shine mai yawan wauta, ko magana zai saki bakinsa kawai wauta yake, irin wanda da yayi magana ai ta tsaki, kai da ya sani ma da yayi shiru, me yasa zai ce kaza? Haka duk da ya faɗi magana sai a ji magana salami. Fa qalat as-sabi'a, sai ta bakwai ta zo ta ce zauji ayaya'u, wannan malam ayaya'u kenan, au gayaya'u tabbaqa'u kullu da'in lahu da shajjaki aw fallaki aw jama'a kullan laki. Idan an ce ayaya'u cikin mutane shine rago wanda komai sai dai shi a taimaka mishi, shi ne a tallafa mishi, yau yana bin dangi, yana bin abokanai. Malam ayaya'u kenan. Ta ce to ita mijinta ayaya'u ne. Ko kuma gayaya'u. Idan an ce gayaya'u, azzalimi, wanda kullu shi dai ya zalunci mutane, ko ya zalunci wanda yake tare da shi, ko ya zalunci makwabta, ko ya zalunci dangi, ya zalunci abokanai, ya zalunci yan uwa. Aikinsa kenan abin da ya sa gaba. Tabbaqa'u, idan an ce tabbaqa'u, waɗansu malaman sun fassara shi da cewa shine mai yawan wauta, ko magana zai saki bakinsa kawai wauta yake, irin wanda da yayi magana ai ta tsaki, kai da ya sani ma da yayi shiru, me yasa zai ce kaza? Haka duk da ya faɗi magana sai a ji magana salami babu gishiri, ma'ana bai iya magana ba, sakin baki. To tabbaqa'u kenan. Waɗansu malamai suka ce a'a, tabbaqa'u shine mutumin da yake baya da mazakuta, kwata kwata baya iya kusantar mace. Ta ce kowace irin cuta ka sani ɗa namiji na da ita, to ka tabbatar shi ma yana da ita. Ta ce a taƙaice dai shi yadda yake, shajjaki au fallaki au kullallaki, kullum aka waye gari ko dai yadda kike ya fasa miki kai, ko ya hankaɗe ki faɗi ki karye ko ki targaɗe, ko ya haɗa miki duka biyun. Dole sai an yi ko dai duka ɗaya, ko yi miki ɗaya ko duka biyun. Matarsa kullum a cikin duka take. Sun ga magana ba daɗi, ga duka, ga hantara, ga yawan zagi. To Allah ya tsare mu. Daga nan sai ta takwas. Da ta takwas ta zo ta ce zauji almasu masa arnab warrihu rihu zarnab. Kalmomin nan kawai ta faɗa. Ta ce mijina idan ya taɓa ka kai ka ce zomo ne. Abinda take nufi a cikin dabbobi, zomo yana ɗaya daga cikin dabbar da tafi kowace laushin gashi. Tana nufin taushin jikinsa ko kyakkyawan halinsa ko ɗabi'arsa ta gari. Warrihu rihu zarnab, ƙanshinsa kaman ƙanshin wani tsiro da ke fitowa daga ƙasa da ake kiransa zarnab, wato wata ciyawa ce da take fitowa mai matuƙar ƙanshi, har ma ana amfani da ita wajen haɗa turare. Tana nufin dai wato mutum ne wanda yake Mutane suna yabansa wajen mu'amala da shi, sannan kuma labarinsa ya yaɗu wajen kyakkyawan halinsa, sannan kuma mutum ne wanda dukkan wanda ya yi mu'amala da shi ba zai zarge shi ba, sai dai ka ji ya yabe shi. Abinda take nufi kenan. Daga nan sai ta tara. Ta tara ta ce zauji rafi'ul imad, tawilin nijad, azimur ramad, qaribul baiti minan nat. Ta ce mijina rafi'ul imad, wato tana nufin dogo ne ba gajere ba ne ba. Baya ga haka azimur ramad, tokar gidansa tana da yawa. Qaribul baiti minan nat, gidansa yana kusa da ɗakin taruwar jama'a. Abinda take nufi da cewa tokar gidansa na da yawa, ai ba a samun toka da yawa sai an kona itace da yawa, ba a samun kona itace da yawa sai ya zanto an ɗora tukwane da yawa, babu yadda za a ɗora tukwane da yawa sai in girkin da aka yi kuma yana da yawa. To kuma in an yi girki da yawa to kenan an yi mai, an yi karamci, an ciyar da mutane. To haka suke nufi idan suka ce wani gidansa da yawan toka, abinda suke nufi mutum ne mai yawan abinci yana ciyar da mutane. Tana nufin mijinta mai karamci ne, wato mutum ne mai karamci. Sannan kuma qaribul bait minan nas, wato gidansa a tsakiyar jama'a yake, bai yi gida can nesa ba don gujewa jama'a, ya yi gida kusa da jama'a ko mabukata sa neme shi, ya zanto bai musu nesa ba. Tana nufin dai mutum ne wanda yake mai karamci ba marowaci ba. Daga nan sai ta goma. Da ta goma ta zo ta ce zauji Malik, wa ma Malik, Malikun khairu min zalik. Ta ce mijina shine Malik. Ta ce kun san ko waye Malik? Malik ya fi duk abin da kuka lissafa a baya na karamci da wani kaza da wani kaza da wani kaza, ya wuce nan. Abin da duk za a faɗa na kyauta ya wuce nan. Lahu iblun kathirat kathiratul mubarak al mubarak qalilatul masarih idza sami'na sawt al muzhir ayqanna annahunna hawalik. Mutum ne mai yawan raƙuma, mai yawan garken raƙuma. Lokacin da raƙumansa suke fita kiwo da safe, idan mutum ya gansu sai ya ga 'yan kaɗan ne. Abin nufi saboda waɗanda aka bari a gida sun fi su yawa, ko baƙi sa zo don a yanka musu saboda karamcinsa. Sannan su kansu raƙumansa duk lokacin da suka ji an busa sarewa ko algaita, to sun san tasu ta ƙare. Ma'ana yana da wata ɗabi'ar da in baƙi sun zo akan yi wata busa, to da an yi busan nan kamar yana kiran yaransa ne ma'aikata dan a zo a soke raƙuma ga baƙi sun zo a yi musu hidima. To har ya zanto raƙuman ma kansu sun sani, da sun ji an busa wannan sarewar sai ya ga raƙumi na neman wurin gudu, ya san cewa za a kama wani adadin raƙuma ne da za a yanka saboda baƙi da suka zo. Abin da take nufi kenan. To daga nan sai ta 11, ita ce mai hadisin kanta, ita Ummu Zar'in. Ta ce zauji Abu Zar'in, mijina shine Abu Zar. Ta ambace shi da wannan alkuniya Abu Zar'in. Malamai suka ce imma dai dan saboda yawan gonakinsa, don azzar'u a larabce ana nufin gona ko kuma shuka. To saboda yawan gonaki dan babban manomi ne, shi yasa ake kiransa Abu Zar'in. Ko kuma tana nufin wato ainihin yana da yawan 'ya'ya, don wani lokaci a larabce akan ce azzar'u ana nufin 'ya'ya. Ta ce wa ma Abu Zar'in, kai kun san ko wane ne Abu Zar'in? Anasa min hulayyi uzunayya, shine wanda ya sa kunnuwa na suka rinka motsi saboda abin da ya sanya mun na 'yan kunnen zinare wanda suke kai kawo a cikin kunnuwa na. Wa mala'a min shahmi adudayya, shine wanda ya cika mun damatsan hannuna Abin nufi ya sanya ni na zama mai kiba, ba ramamma ba, ba kyamusasshiya ba. Wa bajjahani fa bajjahat ilayya nafsi, shi ya faranta min rai har ni ma kaina ina cikin tafiya sai in ji ina dariya, saboda kawai karamcin da yake mu, saboda halinsa na gari da yake mu. Wajadni fi ahli gunaymatin bishak, ya same ni cikin gidanmu dangina ba mu da komai sai waɗansu 'yan tumaki ba su fa a kidaya ba. Faja'alani fi ahli sahilin wa atitin wa da'ifin wa munaq, sai ya mayar da ni wani gida cike da dawaki, cike da raƙuma, cike da shanu, cike da amfanin gona. Tana nufin cewa gidansu ba mawadata ba ne ba, sai ya aure ta ya kawo ta gidansu shi mijin waɗanda su mawadata ne. Ita a gidansu ba abin da suka mallaka sai tumaki ko awaki waɗanda suke ababen kidayawa, amma shi a gidansu akwai nau'ika na waɗannan dabbobi, akwai garken shanu daban, akwai na awaki daban, akwai na wato ainihin raƙuma daban, akwai na dawakai kuma daban. Sannan kuma gidansu gida ne na manoma, wato ainihin suna da wadata dai sosai da sosai. Abin da take nufi kenan. Ta ce fa indahu aqulu fala uqabbah, a wurin Abu Zar'in da nake faɗin abin da daga dama, ba za a hantare ni ba, ba za a yi mun tsawa ba. Wa arkudu fa atasabbah, in yi ta barci har garin Allah ya waye, ba yanda za a yi a zo a tashe ni a sa wani aikin safe, saboda ina da yara da barori da kuyangi masu yin ayyuka, ba sai na tashi na yi da kaina ba. Wa ashrabu fa atakamma, in sha dukkan wani kayan sha mai daɗi in gyatse irin yadda nake so. Abinda suke faɗa kenan game da shi. Ummu Abi Zar'in, sai mahaifiyar Abu Zar'in, wato za bayan ta faɗi halayen mijin za ta faɗi halayen mahaifiyar mijin, sirikarta kenan. Fama Ummu Abi Zar'in, kun san kuwa mahaifiyar Abu Zar'in? Ukumu harada, sito ɗinta cike da kayan abinci don tallafawa gajiyayyu. Wa baituha fasah, gidanta yalwatacce ne don karɓan baƙi ko waɗanda aka kore su daga gidajensu ko wanda suka zo gari ba su da masauki. Ibnu Abi Zar'in, daga nan sai ɗan Abu Zar'in wanda ta tarar a gidan, tunda yana da ɗa. Fama Ibnu Abi Zar'in, kun san wane ne ɗa na Abu Zar'in? Madji'uhu kamasalli shataba wa tushbi'uhu dira'ul jafra. Take cewa idan ka gan shi a tsaye kai ka ce tankar dabino ne da aka tsaga gida biyu. Abin nufi daidaitacce ne, ba ramame ba sannan ba mai kiba ba. Sannan kuma abincinsa wato shine cinyar akuya ta gaba, wato karfasar akuya ta gaba kenan. Tana nufin gidansu gidan wadata ne ba gidan rashi ba. Bintu Abi Zar'in, sai ya ta Abu Zar'in. Fama bintu Abi Zar'in, kun san wace ce bintu Abi Zar'in kuwa? Tau abiha wa tau ummiha, ya ce mai biyayya ga mahaifiyarta, ya ce mai biyayya ga mahaifinta. Wa mil'u kisa'iha, rigarta a cike take ba ta yi mata yawa ba. Wato idan aka ce rigar wancan ta yi mata yawa ta zama ramammiya kenan. Ina fata an fahimta. Idan an ce ta cika rigarta, abin nufi dai ba alamar yunwa ko rama gidan rashi ba. Bintu Abi Zar'in, sai ya ta Abu Zar'in. Fama bintu Abi Zar'in, kun san wace ce bintu Abi Zar'in kuwa? Tau'u abiha wa tau'u ummiha, ya ce mai biyayya ga mahaifiyarta, ya ce mai biyayya ga mahaifinta. Wa mil'u kisa'iha, rigarta a cike take ba ta yi mata yawa ba. Wato idan aka ce rigar wancan ta yi mata yawa ta zama ramammiya kenan. Ina fata an fahimta. Idan an ce ta cika rigarta, abin nufi dai ba alamar yunwa ko rama ta tare da ita. Wa ghaizu jaratiha, bakin cikin makociyarta kenan. Idan an ce bakin cikin makociya, wai suna nufin bakin cikin kishiya, wai saboda kishiya ba ta son ta ga kishiya cikin hali na yalwa da jin daɗi, so take ta ganta a cikin wani hali na matsatsi. To idan ta ganta cikin yalwa, to tana cikin damuwa kenan ita. Ma'ana dai karin magana ne wannan. Jariyatu Abi Zar'in, Kun san yarinyar gidan Abu Zar'in mai mata aiki kuwa? Fa ma jariyatu Abi Zar'in, wace ce jariyatu Abi Zar'? Tace la tabussu hadithana tafsisan, mai kame kai ce, ba ta yaɗa zancen mu, ta ɗauki zance daga gidan mu ta kai gidan makwabta. Wala tanqusu miratana tanqisan, ba ta satar kayan abincin gidan dan ta je wani gida ta sayar ko ta fansar. Wala tamla'u baitana ta'shishan, ba ta cika gidanmu da datti da tsumma kamar shekar tsuntsu, kaga wannan yayi can tsumma, kaga wancan leda. Qalat, tace, wato nan gurin ta gama bayyana gidan dai tana cikin jin ta iya mace tana cikin jin daɗi tsakaninta da mijinta, amma ba lalle ba ne tana jin daɗi tsakaninta da uwar miji. Ta iya yiwa suna cikin jin daɗi da uwar miji, amma ba lalle ba ne ba ƴaƴan mijin wanda ba ita ta haifa kuma ya zanto suna cikin jin daɗi. To amma ita ta haife su, ta haifi mijin, ta haifi mahaifiyar mijin, ta haifi ƴaƴansa maza da kuma ƴaƴansa mata. Ga ƙarshen kwanciyar hankalin ya mace kenan, a ce duk tana zaune da waɗannan lafiya, ba ta da matsala daga kowane ɓangare, ko miji ko iyayensa ko ƴaƴansa. To me zai faru? Da yake ita duniya ba a zama haka, sai wata matsala ta faru. Qalat, ta ce, kharaja Abu Zar'in, Abu Zar'in ya fita wata rana dan harkar kasuwarsa, wal awtabu tumkhadu, a daidai lokacin da an fara tatsar nono na dabbobi ana kadawa dan fitar da mai. Falaqiya imra'atan ma'aha waladani laha kalfahdain, kawai bai yi aune ba sai ya ci karo da wata mace tana da ƴaƴaye guda biyu. Ƴaƴayen nan guda biyu kai ka ce ƴaƴan zaki ne, jariran ƴaƴan zaki, dan ƴaƴan zaki ba sa zama wuri ɗaya, suna yawan motsi, kaiwa da komowa, wato yara ne masu kuzari, yara masu yawan kaiwa da komowa. Yal'abani min tahti khasriha bi rummanatayn, fa tallaqani wa nakaha. Da ya ga wannan mace da ƴaƴanta da kyawun matar da ɗabi'unta sai ta burge shi. Fa tallaqani wa nakaha, sai ya sake ni, sai ya aure ta haka kawai. Fa nakahtu ba'dahu rajulan sariya, ni kuma daga baya sai na je na auri wani mutum mawadaci, wa rakiba shari'a, wanda yake hawa wani doki in garma mai kuzari da sauri da gaggawa, wa akhadha khatiya, jaribin maza wanda kullum ka gan shi da mashi a hannu ko takobi dan fita yaki. Wa araha alayya na'aman sariya, ya kawo mun dabbobi masu ɗumbin yawa, garke garke a matsayin sadaki. Wa atani min kulli ra'ihatin zawjan, kowanne nau'in dabba da ka sani sai da ya kawo mun kalarta a matsayin sadaki lokacin da zai aure ni, bayan Abu Zar'in ya sake ni. Wa qala, ya ce da ni, kuli umma zar'in wa miri ahlaki, yake umma zar'in, ki ci abin da duk kike so cikin dabbobin nan naki ne, garke guda da ke gani naki ne. Wa miri ahlaki, ki bai wanda kike ga dama cikin danginki, wanda zaki bashi raƙumi ki bashi, wanda zaki bashi saniya ki bashi, wanda zaki bashi tumaki ko awaki ki basu. Umma zar'in da kanta take cewa, falau jama'atu kulli shay'in atanihi, inda zan har hado dukkan abin da wannan mutum na biyu ya bani lokacin da zai aure ni, ma balaga asghara aniyati Abi Zar'in, to duka gaba ɗaya wannan abin a waje na bai kai kimar kankanan kofi na shan ruwa a gidan Abu Zar'in ba. In haɗa tumakin da awakin da shanun gaba ɗaya da ya bani, to bai kai kimar mafi kankantar kofin shan ruwa a gidan Abu Zar'in ba. Saboda me? Gidan Abu Zar'in ta fi samun kwanciyar hankali, duk da wannan mutum na biyu ya fi Abu Zar'in wadata, amma a can gurin kuma ta fi samun kwanciyar hankali. Kuma wannan kwanciyar hankali ɗaya ne daga cikin dalilai na ɗorewar rayuwar auratayya. Qalat Aisha, da ummu na Aisha ta kawo labarin daidai nan ta tsaya, sai ta ce, faqala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce da ita, kuntu laki ka Abi Zar'in li Ummi Zar'in, Ni Aisha zan zame miki kamar Abu Zar'in a wurin Ummu Zar'in, sai dai ni ba zan sake ki ba. Abin nufi, duk abin da Abu Zar'in yayi wa Ummu Zar'in to zan miki shi, in banda abu ɗaya shi da saki, ni ba zan sake ki ba. Ma'ana a nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana so ya ce da Nana Aisha, Allah shi kare ta a gare ta, alfahari da dukiyar mahaifinki da kika yi wancan ba shi da abin alfahari ba, sama da ki sami abin da Ummu Zar'in ta samu a wurin Abu Zar'in. Wannan shine ribar kowace ya mace a duniya, ta sami namijin da yake kimanta ta, yake darajanta ta. To a nan gurin menene fikihun wannan hadisi? Ina jin ko ku nan gurin na tambaya a yanzu, na ce da ku a cikin waɗannan mataye da muka karanta bayanansu gaba ɗaya, wace ce mijinta ya fi? Eh, ta 11 ta ƙarshe. To amma abu ɗaya ya gurɓata lamarin, shine me? Sakin da ya faru. Wato kenan za mu iya cewa ta ƙarshen nan ita ce mijinta ya fi ba dan saki ba. Ita ce mijinta ya fi ba dan saki ba, domin ita ce ta samu halin da babu wata wadda ta samu irinsa a cikin dukkan sauran mataye. To a cikin nan wurin kun ga akwai darussa masu ɗimbin yawan gaske. Idan muka bi wannan bayanai da waɗannan mata suka yi, akwai darussa masu ɗimbin yawan gaske. Na farko dai, wannan an yi wannan magana ne matan nan sun tattauna tun shekara 1400 da suka wuce baya a tarihi, amma ka ce yau ne da safe suka tattauna. Wannan sharhin da ne na waɗannan hadisai na yi shi ne a taƙaice matuƙa ƙwarai da gaske, kawai ƙoƙarin kusanto da ma'ana sauransu. Amma inda za ka bi filla filla sai ku ga halayyar mazajen yadda suke tun shekara 1400 da suka wuce baya, har yanzu kuma zai su ne halayyar har ya zuwa yau ɗin nan. Wato irin yadda yanzu waɗansu daga cikin mataye Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe su da mazajen da suke wahalar da su ko gallaza musu, to fa an taɓa samu tun a da, ba yau ne aka fara samun wannan ba. Kar ku ɗauka cewa mazan na zamanin ne, a'a, ɗabi'ar ce ta ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam. Kuma kar ku taɓa ɗauka cewa yadda yanzu waɗansu suke cikin ƙangi na mazajen da suke zalunta su, kuma haka dukkan mata suke a ɗakin aure. Akwai kuma waɗanda suke cikin wata 'yar ƙaramar aljannar duniya a tsakaninsu da mazajensu. Domin daidai lokacin da waɗancan na farkon suke koke-koken mazajensu da matar ayayaku da matar ashan naku, suke cewa ga yadda mazajensu suke, kaga daidai lokacin kuma wata ita matar ita Ummu Zar'in take magana ga halin mijinta. A yanzu ma haka in za a tattauna, in wata ta ce mijinta na mata kaza, wata kuma za ta ce mijinta na mata kaza. In wata tana fuskantar matsala kaza, wata kuma za ta samu cewa wato dan na faɗi wannan saboda waɗansu matan idan suka ci karo da wata matsalar sai su ɗauka cewa ma kamar me, kamar gaba ɗaya ma su a cire rai ma game da rayuwar auratayya, saboda maza gaba ɗaya sun lalace, namiji gaba ɗaya ba ɗan goyo ba ne ba, namiji gaba ɗaya ba ya da kirki, wanda wannan kuskure ne. Hakikanin gaskiya kuskure ne. Ba a haɗa mutane a yi musu hukunci iri ɗaya. Irin yadda waɗansu daga cikin maza suke ɗaukan cewa mata gaba ɗaya ba su da kirki, mata gaba ɗaya kaza, to wanda ma kaga ba adalci ba ne ba. A kowane irin mutane ya iya samun mutanen kirki, kuma a iya samun waɗanda suke ba na kirki ba. To a nan gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in, na kasance miki kamar Abu Zar'in a wurin Ummu Zar'in, in ban da saki, in ban da saki. Kun ga sakamakon da za mu fita da shi a nan gurin, sai mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafificin miji kenan. Domin a cikin waɗancan 11 mun yadda cewa Abu Zar'in shine mafifici in ba dan saki ba. To ko manzon Allah ya tabbatar ma Aisha lalle ya zame mata kamar wa? Kamar Abu Zar'in li Ummu Zar. Ko muna da tabbas din manzon Allah ba bai saki na Aisha, Allah shi kare da a gare ta ba. Dan haka nan gurin abin da ya rage shine waɗansu ɗabi'u da halaye da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi ishara zuwa gare su yadda ya kamata magidanci ya kasance tsakaninsa da iyalinsa. Wato ko dai a magance manzon Allah yayi magana da baka, ko a aikace ya aiwatar da abun a aikace sallallahu alaihi wasallam.
Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo ya tambaye shi menene haƙƙi, ko a aikace ya aiwatar da abin a aikace sallallahu alaihi wa sallam. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo ya tambaye shi menene haƙƙin iyalina a kaina, ko menene haƙƙin ɗaya daga cikinmu da matarsa take da shi a kansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an taksu an tut'imaha idza ta'imt wa an taksuwaha idza iktasait wala tadrib alwajha wala tuqabbih. Yake cewa ka ciyar da ita daga cikin abin da Allah ya baka yayin da ka ci, kai mata tufafi daga cikin abin da Allah ya baka yayin da kai ma kai tufafi. Wala tadribil wajha, kada ka ce zaka daki mace a kewayen fuskarta, domin wannan na bayuwa zuwa ga yi mata lahani. Wala tuqabbih, sannan kar ka munana mata magana. Waɗansu malamai suka fassara at-taqbih shine kamar mutum ya munana ta da halitta ta yi mata ba, ko ya ce mai kaza, ya faɗo ta halitta ta jikinta, ko hannu, ko kafa, ko fuska, ko ido, ko hanci. Domin lokacin da ka aibata mutum da wata halitta daga cikin halittarsa, ka munana ladabi ne tsakaninka da mahaliccinka da Allah Maɗaukakin sarki. Don shi ɗan adam ba shi yi wa kansa hannu ba, ba shi ya dasa wa kansa idanu ba, ba shi ya dasa wa kansa hanci ba, ba shi ya wa kansa dukkan wata gaba ta jikinsa ba, Ubangiji ta Allah ya masa. Da haka lokacin da ka aibata wa wance sanadiyar wata halitta ta jikinta, to ka muna ladabi ne tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Da haka bai dace ba mutum ya muna na mace ta wannan fuskar. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da wala tuqabbih, wato banda zagi. Bai halatta ba mutum ya zagi matarsa. Da akwai waɗanda idan fushi ya fushi za su ga suna zagin matarsu. Waɗansu su ɗora a shari'a su ce yar kaza kaza, su faɗa abin da yake harshe ba zai iya faɗarsa ba. Waɗansu kuma su ce yar iska, haka zance mara daɗi mai nauyi wanda ba ya da daɗi. Idan yar iska ce, ya zaka kawo ta gida, shimfiɗa ta haɗa ko gida ɗaya ya haɗa ko har ku haifi 'ya'ya da yar iska? Ma'ana yar iska me za ta haifa kuma a gidan kenan? Ma'ana ta haifi 'ya'yan iska kenan? Ai wannan magana ce wadda ta yi muni ƙwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wato ya ja kunne game da mazaje cewa bai halatta su rinka yin wannan ba. Wato kenan lalle mutum ya lura da iyalinsa ta fuskar abin da ya shafi abinci, da abin da ya shafi sutura, da kuma abin da ya shafi wurin zama. Sannan ya lura da iyalinsa dangane da abin da ya shafi kiwon lafiyarsu. Wani abu na farko kenan. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da abin da ake kira husnul ahdi. Husnul ahdi shine riƙe alƙawari, wato tuna baya. Tuna baya, yakan tuno ɗabi'u da halaye da matarsa ta yi masa a da, da irin zaman da ya yi da wancan tun da, ko da a yanzu wancan bata nan, ko kuma a yanzu ta samu kanta cikin wani hali da ba za ta iya yin abin da take iya yi a da ba. To sai manzon Allah ya kiyaye wannan abin nata na da, baya manta da shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ummu na Aisha da kanta take cewa wata mace ta shigo gidanmu, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bata muhimmanci sama da kima, yana cewa sannu da zuwa, yaya su wance, haka dai ya bata kulawa wadda ba haka na saba gani ba. Sai nake tambayar shi, wannan fa wace ce? Sai ta ce ai, ya ce ai mutuniyar Khadija ce, ta daɗe tana zuwa nan tana kawo wa Khadija ziyara. Shi ka gani wa ashe wai mutuniyar Khadija ce, shi yasa yake ta wani girmama ta. Saboda kishi wai yana ta wani girmama ta. Ummu na Aisha kuma da kanta take cewa wato ban taɓa yin kishi ga wata ƴa mace ba irin yadda na yi kishi ga Khadija, saboda irin yadda manzon Allah yake yawan ambatanta. Ta ce gashi ban taɓa zama da ita ba, amma kuma ina kishi akan ta saboda Annabi yana yawan magana akan ta. Har wata rana sai na ce da shi, yanzu kai bawan Allah, gashi Allah ya musanya maka da yarinya budurwa matashiya, dan me kake ta tuno wata tsohuwa wadda nan ta sun kode saboda tsufa, ga yarinya matashiya Allah ya baka? Sai ce Allah bai musanya mu wanda ta fi ta ba har yanzu. Kaga wannan riƙe alƙawari ne. Yace yi shiru, Allah bai musanya mun wanda ta fi ta ba har yanzu. A gaban Aisha ɗin faɗa haka, bai bari an je ko ina ba. Allah bai musanya mun wanda ta fi ta ba. Yace na farko dai ta yi imani da ni lokacin da mutane suka karyata ni, ta taimake lokacin da kowa baya tare da ni, duk ƴaƴan da na haifa nata ne.
Cikin sauran mata na kuma ban haihu da kowa ba. Yake cewa dan haka ba zan taɓa manta da Khadija ba. Aisha ta ce daga nan sai na rufe baki na, ban ƙara cewa komai akan Khadija ba. Rufe baki na in huta, ba ta sake cewa komai akan ta ba. To kanta sai ta faɗa kuma ba ta san me za a sake faɗa ba kuma nan gaba. To wannan shine abin da ake kira husnul ahad. Wato kaɗan ne daga cikin mazaje wanda suke da wannan irin husnul ahad, wato mutum ya riƙewa mace wani zama na da da suka yi na da ko mai daɗi, ko wani alkhairin ta ko wani alkhairin iyayenta a da da sauransu, ko da yanzu ba za ta iya yin wannan abin ba, ko kuma a'a ba ta duniya sauransu. To wannan yana daga cikin abin da yake da matuƙar matuƙar muhimmanci sosai da sosai mutum ya kiyaye shi. Sannan kuma abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan yi ƙoƙarin tarbiyyantar mata akan takawa da tsoron Allah, yakan kula da su. Wannan daga mazaje da dama sukan yi sakaci akan haka, wannan kuma shi kawo kangarewar da yawa daga cikin mata, saboda suna zaune a gida ba sa kukan yunwa ko kishirwa, ba sa kukan abin hawa, ba sa kukan kayan alatun duniya, amma suna fama da talauci ta fuskar sanin addini. Ba su san addini ba, ko mazajensu ba su damu su ɗora musu wato addinin ba. Ko dai mu ɗauki salon rayuwa irin ta turawa tsakaninmu da matanmu da 'ya'yanmu, ko kuma salon rayuwa irin ta gargajiya ta iyaye da kakanni wadda take nesa da addini, kawai sai shirme sai duniya da sauransu. Da wuya miji ya zo ya tashi matarsa cewa tashi ki sallah, shi ya fita asuba a yi sallah asuba da shi a jam'i, kuma ya tabbatar kafin ya fita ya tashe ta ta yi. Da wuya zai kiyamul laili ya tashe ta ya tashi ki. Da wuya ya bi ta ɗakin ƴaƴansa ƴan mata ya kwankwasa musu ƙofa, ku tashi ku yi sallah, ko ɗakin ƴaƴansa samari ya kwankwasa musu, ku yi alwala gashi ina jiran ku za mu tafi sallah tare masallaci, an yi kira a salatu. Da wuya ka samu waɗanda suke haka. Saboda haka yawancin mazaje sun ƙyale tarbiyyar ƴaƴansu da matansu, sawa'un ƴan mata ko samari, a hannun akwatin talabijin, a hannun satellite, a hannun ƴan wasan kwaikwayo. Shi yasa gidaje da dama duk suka rikice suka lalace. To wannan matsala ce. Abu na huɗu, manzon Allah mutum ne mai yawan tausayi kuma ga mata. Ko a cikin tafiya ake, wata rana ana tafiya da mata, to akwai wani bawa ana kiransa Anjasha, yana gaba shi ke kada raƙuma. To sai yake irin wata waƙa wanda duk lokacin da yake waƙan nan masu kiwon dabbobi suna wata irin waƙa da suke zuga shanu, sai shanu su riƙa gudu ko zallo suna tafiya. Shi ma sai ya riƙa wannan waƙa, sai raƙumi yana gaggawa. Sai manzon Allah ya daka masa tsawa ya ce mahalan dal qawarir ya Anjasha, ya ce kai Anjasha, ya tafi bi a hankali, muna ɗauke da kayan kwalba. Yana nufin muna tafa da mata, ma'ana idan kai tafiya da yawa za su gaji, za mu wahalar da su, kamar kwalba ce sai ta fashe nan da nan. A riƙa tafiya a hankali, a daina gudu, a daina sa raƙumi yana.